Ji ka ƙaru. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da juna ta cikin sabon shirin Ji ka ƙaru. Shirin da ke karanto muku littattafai daban-daban kama daga na yaƙi, jarumta, tarbiyya, halacci, riƙon amana da kuma yaƙi da zalunci. Shirin daga mayar tashoshin S Radio Abuja mai yaɗa shirye-shirye a kan mita 105.9 da tashar Aminci TV suke ɗaukar nauyin kawo muku a duka ranakun mako da misalin ƙarfe 9 na safiya, kuma a maimaita shirin da ƙarfe 7:30 na dare. Haka zalika za ku iya samun shirin a manhajar mu ta YouTube da TikTok na tashar Aminci TV. Ku yi subscribe na tashar Aminci TV domin samun sababbi da kuma shirye-shiryenmu da suka gabata.
Idan mai sauraro na biye da mu a cikin littafin Damani ce, mun tsaya ne a inda mamaki ya cika Shamaki da ya ji Dr. Hala ta ce ta san Malika ita ma. Dr. Hala ta yi mamakin yadda rayuwa ta sauya wa Malika har Nasirin ta auri mijinta. Allah mai iko, Allah abin tsoro, haka kawai Allah take faɗa tana nanatawa. Dr. Hala ta ba wa yara kyaututtuka da suka tashi tafiya. Ta yi musu alƙawarin za ta kawo musu ziyara ita ma idan ta shigo Amerika. Suka yi sallama suka tafi. To a nan muka tsaya, yanzu kwa shirin zai ɗaura. Sun je Lagos har sai da suka kwana biyu tare da Jalo. A nan suke yini, idan dare ya yi su kwana a hotel. Washe gari su dawo wajen Jalo. Sun kawo musu goma ta arziki, akwatuna guda na kayan sawarsa, haka leshina da atamfofi na mahaifiyarsa. Da za su tafi, Jalo ya ɗauko wani littafi mai kyau ya miƙa Nasirin. Jikinta a sanye ta karɓa ta fara duba bangon littafin. Tabbas bugun ya yi kyau kuma a waje aka buga shi. Cikin harshen Turanci aka rubuta shi. Abin mamaki, da ta duba sunan mawallafin sai ta ga sunansa Kabir Hassan Jalo. Ta sake maimaita sunan. Cikin harshen Hausa take fassarawa. Damani ne. Ta ɗago ido da sauri ta dubi Jalo, sai ta sunkuyar da kai ƙasa cikin sanyin jiki. Ta fara tunani saboda ita ya rubuta littafin nan, amma sai ta buɗe fejin farko ta fara karantawa. Babi na ɗaya ya ce, Allah baya kuskure. Sai sauri ta ci gaba da buɗe cikin littafin. Baki kyamace ni ba. A babi na uku haka ya rubuta. Ina son ki dole na barki, haka ya rubuta a babi na uku. Babi na huɗu kuwa ya ce, mun rabu muna ƙaunar junanmu. A babi na biyar sai ya ce, na amince ki so wani. Haka a babi na shida sai ya ce, farin cikin ki shine nawa. A babi na bakwai ya ƙara da cewa ni mutum ne amma ba ni da gangar jiki. A babi na bakwai sai ya ce ruhina yana tare da ke. Haka a babi na tara ya ƙara da cewa na yi sallama da farin ciki na. A babi na 10 sai ya ce ranar da nake yi wa duniya ban kwana. Babi na 11 kuwa cewa yake yi raina da naki a aljanna. Babi na 12 sai ya ce za mu tashi cikin inuwa ɗaya. Sai ta ɗago ido da hawaye a idanuwanta sharkaf ta dube shi ta girgiza kai, yayin da shi ma ya dube ta ya girgiza kai gami da nuna yatsansa guda ɗaya sama, ma'ana Allah ne ya ƙaddara musu. Ta fashe da kuka ta fice da sauri yayin da Shamaki ya saka hannu ya ɗauko littafin yana duddubawa. Tausayi ya kama shi gami da kishi mai tsanani. Tabbas ya san Jalo yana son Nasirin, ita ma haka, amma da Allah bai rubuto Jalo ya zama haka ba, da shi bai haɗu da Nasirin ya aura ba. Mahaifiyar Jalo na zaune a gefe tana kallon su. Sai ta gane ashe ma littafin akan Nasirin ya buga. Ita dai ta ga an sha cuku-cuku an kashe kuɗi an buga, haka an raba a shaguna ana ta saya. Nasirin ta samu lungu a tsakar gida ta tsuguna ta yi kuka ta gaji. Sai da Shamaki ya fito ya same ta yi ta lallashi sannan ta yi shiru.
Sannan ta samu ta shigo ciki. Jalo nuna mata ɗauri guda 100 ya ce nata ne, ya ware mata ta ɗauka ta karanta ta raba wa 'yan uwa da ƙawayenta. Bayan sun dawo Abuja daga Lagos da kwanaki 2 suka ɗunguma zuwa Kano. Sun yi sati ɗaya a Kano suna ta ziyartar danginta na kusa da na nesa. Sannan suka wuce garin Muntsira, nan za su ƙarasa hutunsu duka na tsawon wata guda cir. Har yanzu dai ɗakin ƙasa ne, ba a bige an yi siminti ba. Nasirin ba ta karanta littafin Jalo idan Shamaki yana kusa da ita. Amma da zarar ya fita sai ta ɗauko ta yi ta karantawa, amma fa rabin karatun kuka ne. Idan ya ci ƙarfinta ta ajiye littafin a gefe ta yi kuka ta gaji sannan ta ci gaba. Haka da tsakar dare idan Shamaki ya yi bacci sai ta tashi ta ɗauko littafin ta ta karanta ta toshe baki ta yi ta kuka. Allah sarki soyayya. Har sai da ta kai ƙarshen labarin muraran a kanta ya rubuta littafin. Tun daga inda suka haɗu har zuwa ta Bidda wajensa inda ta same shi a wajen mai magani. Ya bayyana raɗaɗin ciwon santa da yake addabarsa. Sai a littafin ta ji labarin zuciyarsa, don ba ta yi zaton ya taɓa santa da yawa haka ba. Ta ɗauka ita kaɗai ta so shi. Kaico, Malika ta ji labarin yaranta sun shigo gari. Bata bari an kai mata su ba sai ta zo da kanta. Duk da zuwan nata ma da biyu ta zo don ta ga yadda Nasirin da Shamaki suka kuma. Don ta ga yadda Nasirin da Shamaki suke. Kuma ta gani ɗin. Daga dukkan alamu Shamaki ma baya son ganin Malika. Ganin ta ya tunano masa da takaicin abubuwan da suka faru a baya. Ta zo ta gansu bayan sun gaisa ta koma gefe ta yi tagumi tana kallon 'yan gayu gaba ɗaya ta fita daban da su. Tabbas ta sake tsofewa. Tana cikin yagulallun tsummokarai kamar almajira. Yaranta ma sun tausaya mata. Suka bata tsarabar da suka sayo mata suka ce mama ki dinga yin kwalliya irin na Momi Nasirin. Allah sarki, uwa da ɗaya kenan. Da Sadiyalla suka tafi America don ta huta tunda auren yaƙi kuma ba yara gare ta ba. Kuma don ta taya Nasirin da ayyukan gida. Sai Malika ta ce da ma ni ce Sadiyalla 'yar uwar Shamaki. Rayuwar Dr. Jalo tana sake gyaruwa don Allah ya yi ikonsa a kan Rayyana. Ta kamu da cutar daji kansa wacce ta kai har an yanke mata mama guda ɗaya. Kuma ta taɓa ƙafarta an saka rana za a yanke. Gashin kanta ya zube tanƙwal da shi. Gaba ɗaya ta rame ta fita hayyacinta. Kwatsam ba zato ba tsammani sai ga mahaifin Rayyana da ita da yaranta a gidan su Jalo. Ya zaci mafarki yake da ya ga an ɗauko ta tamkar jaririya an ajiye masa a gabansa. Ba dan ya ga 'yan gidansu ba da ba zai gane ta ba. Yaransa suka rungume shi da murna. Ya zaci sun manta da shi a rayuwa, don tun suna yara ba a ƙara kawo su ba. Shi ne ma yake ƙoƙarin kiransa a waya, ya ga da ƙyar ake ba shi yaran su gaisa ya daina. Sai ya buɗe baki yana ta mamaki yana jiran ya ji abin da ya kawo su. Mahaifiyar Rayana tana kuka yayin da mahaifinta shi ma yana ta zubar da hawaye. Rayana ma kuka take yi. Bashar yayan Rayana ne mai ƙarfin halin yin bayani. Ya ba wa Jalo labarin masifun da suka yi ta afkawa Rayana tun bayan rabuwarsu. Bata sake yin aure ba kuma bata sake yin lafiya ba. Kansa ce ta kama ta kuma ta taɓa mata sassan jikinta. An yanke mata mama, yanzu za a yanke ƙafa. Ya gangaro ya faɗi maƙasudin zuwansu shine Rayana ta ce a kawo ta ta nemi gafararsa domin ta zalunce shi. Da bakin da ta faɗi tugun da ta sha yi wa Jalo a baya. Jalo kuka yake, Rayana da iyayenta suna ta kuka. Mahaifin Rayana ma ya ɗaura da bayanai na neman gafara, tabbas shi ma ya ga sakayya. Dan ya rasa komai nasa, kullum asara yake tun lokacin da ya haɗa dukiyarsa da wannan gidan da ya ƙwace wa Jalo. Jalo da mahaifiyarsa suka amsa da sun yafe kuma suka yi wa Rayana fatan samun lafiya. Rayana ta ƙwalla kuka, ciwo ya dame ta, tace dama ne ce Jalo. Ga ka zaune amma babu inda yake yi maka ciwo. Ka fi ni jin daɗin rayuwa. Ka fi ni kyawun gani duk da baka tashi tsaye ba, amma ba a yanke ko'ina na jikinka ba, kuma baka wari. Jalo kalle ni ka ga yadda na zama. Wari nake Jalo, rayuwata ta ƙare, lokaci kaɗai nake jira. Gara mutuwata da in daɗe a haka. Ga yaranka na dawo maka da su, su zauna da kai su taimake ka. Bana so su ga ranar da raina zai fita a gabansu. Gaba ɗayansu suka fashe da kuka har da yaran, Allah abin tsoro. Haka kuwa aka yi, yaran Jalo suka dawo wajensa gaba ɗaya da zama. Har sun kusa gama sakandare, makaranta mai kyau ya samar musu a Lagos suka ci gaba.
Shikenan Maman Jalo ta samu hutu don ta samu masu taya ta. Yara masu hankali da tausayi, daman sun ƙware da jinyar mara lafiya saboda sun saba jinyar mahaifiyarsu. Jalo ya sake rubuta sabon littafi akan Rayyana mai feji 200, shi ma mai ɗauke da babi-babi har babi 12. Sunan littafin Ashe Na Fi Wasu. Ya ba da labarin rayuwarsa da Rayyana tun daga ranar da suka haɗu har zuwa ranar da suka rabu. A babi na biyun ƙarshe ya ba wa yaransa haƙuri akan rashin mahaifa da za su yi duka biyu. Babi na ƙarshe ya masu taken fatan su haɗu a aljanna shi da Rayyana. Amma ya fi so ya zauna da wacce ta fi ƙaunarsa a duniya, wato Nasirin. Ya buga littafin kuma ya fitar, kuma an yi rububin saya. Tabbas Jalo ya zama shahararren marubuci da ya kai matsayin da shi makaranta suke jira. Mahaifiyarsa ta ba shi shawarar ya fassara littattafan da Hausa da kuma Fulatanci don Hausawa da Fulani irin ta su karanta su ƙaru. Haka kuwa aka yi, ya mayar da su da Hausa da Fulatanci, kan kace kwabo an wawashe littattafan har ana nema. Sannan kuma saƙonnin da yake so ya isar sun kai ko'ina. Yaran Rayyana suka kai mata littattafan sanda suka je duba ta. Ranar da Rayyana ta karanta littafin, babu tantama ta san da ita yake. Sai ta fashe da kuka, kuka na nadama, don ta san ta yi kuskure a baya. Haka ta karanta littafin Da Mani Ne wanda Jalo ya rubuta wa Nasirin. Tabbas ta fahimci ya haɗu da wata mai hankali wacce ta fi da sonsa a lokacin da ya zama abin gudu da ƙyama a wajenta. Allah abin tsoro, duniya abar tsoro. Bayan dawowar su Nasirin Amerika ba daɗewa aka kira ta aiki a wata babbar gidan talabijin da ake ji da ita a ƙasar, kuma akan albashi mai tsokar gaske. Yanda namijinta ya amince, haka iyayenta suka yi mata addu'ar fatan alkhairi da fatan farawa a sa'a. Tabbas daga farawarta ta samu ɗaukaka da farin jini. Ta ƙirƙiri wani shiri da ya danganci gajiyayyu, musamman waɗanda suka jikkata ta hanyar hatsarin mota. Abinka da Turai kowa yana da ƙungiya, haka gwamnati tana shiga ƙungiyoyi dumu-dumu ta ba da tallafi. Nasrin ta gayyato masu larura tana yin hira da su, abin tausayi har kuka masu kallo ke yi. Sannan a hankali ta shigar da labarin Jalo har da hotunansa, tana fatan za a saka shi a cikin ƙungiyar a bashi duk wani tallafi da taimako. Tana fatan a yi masa aiki ko Allah zai sa a dace. Duk hanyar da za ta bi don a zamar da shi cikakken ɗan ƙungiya ta bi ta shigar da Jalo. Sai da ta gama komai ta sanar da shi a waya da murnarta, amma sai ya sace mata gwiwa. Bayan ya yi mata godiya da kulawarta sai ya ce yanzu babu abin da ya yi masa saura a rayuwa banda jiran ranar mutuwarsa, don haka zai ƙarasa a haka. Ta fashe da kuka game da yi masa magiya, amma ya ƙi amincewa. Daga ƙarshe ta ce ya yi mata alfarma, idan babban ɗansa Hisham ya kammala sakandare ya bata shi, za ta ɗauki nauyin karatunsa a Amerika har ya gama jami'a. Idan ya gama sai ya koma, ɗayan ma ya zo, don kada a kwashe su lokaci ɗaya. Gara a bar shi da mai taimakonsa a kusa da shi. Nan da nan Jalo ya yi amanna da wannan buƙatar tata ta biyu. Ya yi godiya gami da zafafan addu'o'i Allah ya albarkaci zuri'arta. Bayan sun yi waya da kwana biyu, mahaifiyar Jalo ma ta kira Nasirin tana rusa kuka tana godiya don Jalo ya bata labarin abin alkhairin da ta yi musu. Ta sha addu'a da fatan alkhairi. Daga ƙarshe maman Jalo ta yi mata alƙawarin za ta lallaɓa shi ya yarda ya zo a yi masa aiki ma ko Allah zai sa a dace. Saboda yanzu ba da ba ne, abubuwan ci gaba sun ƙara samuwa. Maman Jalo ta yi mata alƙawari za ta lallaɓa shi ya yarda ya zo a yi masa aiki ko Allah zai sa a dace, saboda yanzu ba da ba ne, abubuwan ci gaba sun ƙara samuwa. Nasrin da ji daɗi da bayanan tsohuwa, don haka ta ƙara mata da bayanan da za ta yi masa har ya gamsu. Haka Shamaki ma yana ta taya ta ƙara wayar da kan Jalo kan yayi haƙuri ya ba da haɗin kai ya zo a duba shi. Jalo dai yana amsa musu da to zai yi magana idan ya shirya, amma a zuciyarsa ba haka ba ne. Shamaki ya kammala karatun PhD ya zama likita, amma bai dakata ba ya ci gaba, da alama profesa yake so ya zama. Yana karatu yana aikin koyarwa a jami'a, nan da nan harkoki suka yi ta buɗe masa. Nasrin tana nuna masa abubuwan da ya kamata ya yi da kuɗi. Da farko ta nuna masa ya kula da mahaifiyarsa, ya kamata uwa ta fi kowa jin daɗi ta mori arzikinsa. Haka aka yi kuwa, suna ta turo mata maƙudan kuɗi, aka rushe gidanta aka yi mata na siminti wanda babu irinsa a garin. Shi ma Shamaki ya sayi katafaren fili aka gine masa. Ho ho ho, kusan kullum Malika sai ta bi ta ƙofar gidan tana kallon gidan tana kuka, tana faɗin dama ni ce matar Shamaki. Tana faɗa tana nanatawa kamar karatu. Hisham Jalo ya gama karatunsa na secondary ya fito da sakamako mai kyau.
Nasrin ta shirya masa komai na shiga makarantar jami'a, ya shiryo ya taho. Daman ya zaɓi course ɗin da yake so. Karatun likita yake so yayi. Ya shaida mata idan bai karanci likita ba, waye zai karanci likita? Shi da uwa da uba gaba ɗaya kwance cikin ciwo shekara da shekaru. Sai ta fashe da kuka yayin da shi ma zafafan hawaye suka yi ta kwaranya daga idanuwansa. Nan da nan suka ba shi course ɗin, kasancewar takardunsa sun yi kyau sosai. Ta biya masa kuɗin gida a kusa da makarantar gami da zaunar da shi ta yi masa gargaɗi sosai akan kada ya bi ƙawaye da abokai ɓatattu. Ta faɗa masa rashin tarbiyya irin ta yaran ƙasar. Daman dai kamilallen yaro ne mai kama da mahaifinsa sak. Ko magana yayi, yanayin yadda yake kallon mutane a natse sai ta ga kamar Jalo. Allah sarki Jalo bai gushe ba tun da ya haifi irinsa. Akai-akai Jalo yake kiran Nasrin yana yi mata godiya. Yana bayyana mata cewar yakan rasa kalmar da zai yi amfani wajen yi mata godiya ma. Haka mahaifiyar Jalo tana ƙara godiya kan godiya, Allah ya yi wa yaranmu albarka. Bayan lokaci mai tsawo shirin Nasirin a gidan talabijin yana ta ƙara bunƙasa, yana ƙara samun farin jini. Haka Jalo yana daga gida yake kamo ta a satellite. Yana jin daɗin shirin sosai, ya ga waɗanda suka fi shi jikkata. Tabbas ya san saboda shi Nasirin ta ƙirƙiri shirin. Haka duk magana ɗaya biyu sai ta sako maganarsa, sai ta ce wani abokin wanda yake memba ne a cikin ƙungiyar nan ya yi abu kaza da kaza. Ya gaskata har yanzu da soyayyarsa a zuciyar Nasirin. Sai dai ba zai taimaka ta da komai ba. Zuciyarsa ta dake, ya rungumi ƙaddara hannu bibbiyu, ya yarda haka Allah ya nufa da ya gan shi, don haka baya sa ran warkewa. Yana fatan Allah ya bashi ladan jinya, ya samar masa farin ciki a lahira, shi da mahaifiyarsa da ta sha wahalarsa da yaransa da yanzu suka kawo girma suka tausaya masa, ko da yaushe suna kusa da shi, ko motsi sai sun gyara shi. Gami da Nasirin wadda bata huta ba wajen taimakonsa da kwantar masa da hankali tun ranar da ta fara saninsa. Allah sarki, yau Nasirin ta yi babban kamu a shirinta na gidan talabijin. Da Dr. Hala ta yi hira, kasancewar ita ma ƙafarta ta tsinke ta sanadiyar hatsari. Dr. Hala ta bada labarin abin da ya faru da ita, tana kuka, Nasirin na kuka. Haka masu kallo na wajen da na gida suna kuka. Daman sunan shirin kuma matse hawayenku. Dr. Jalo na gida yana kallo yana kuka, tabbas ya san duk sanda ya je filin nan za a yi kukan da ya fi na Dr. Hala. Sai daga baya ya gane Dr. Hala ya sha ganin Nasirin na hira da ita a NTA. Amma ya sha mamaki da ya ga Dr. Hala ta cire kafar roba. Babu wanda zai ce ba kafar ta bace idan tana tafiya. Ɗingishin ma ba sosai ba. Tabbas idan kana raye zaka sha kallo, kuma duk jarabawar da Allah ya ɗaura wa bawansa ya runguma hannu bibbiyu, ba a kansa aka fara ba. Kuma akwai waɗanda suka fi shi jin jiki, babban misali ma ga Rayyana. Allah abin tsoro. Sannan a hankali har Jalo ya ji a jikinsa ya yarda zai zo wajen Nasirin ta hira da shi. Tana tashi daga bacci ta ci karo da saƙonsa a Facebook. Yana mai shaida mata ya yi amanna ta yi masa biza zai zo a yi hira da shi. Nasrin ta cika da mamaki da farin ciki, ta tafi da gudu falo ta iske Shamaki, ta hau tsalle-tsalle tana murna. Shamaki ya rasa murnar da take sai da ta faɗa masa abin da Jalo ya ce. Shamaki ya yi dariya kawai ya koma ya zauna, tabbas yana jin ƙaiƙayin kishi a ransa. Ya yarda Nasrin tana son sa sosai, amma fa ta kasa manta tsohuwar soyayyarta da Jalo. Amma kuma ya yi mata uzuri kasancewar mai tausayi da kulawa da kowa ma ba sai Jalo kaɗai ba. Baya jin son Jalo take yi yanzu, ya fi kyautata zaton tausayi yake bata fiye da da. Hisham Jalo ya yi farin ciki a lokacin da ya ji labarin cewar babansa zai ziyarce su. Sai ya faɗa wa abokansa suka taya shi murna, sannan nan da nan ya shiga gyara gidansa mai ɗaki ɗaya don saukar babansa da ƙaninsa. Dama Nasrin ta shaida masa a gidansa za su sauka. Jalo bai yi wahalar samun biza ba, kasancewar Nasrin ta tuttura shaidar cewa ɗan ƙungiya ne kuma likita zai gani. Jalo da ɗansa da Umar Jalo suka sami biza ba tare da ɓata lokaci ba. Nasrin ta aika musu da tikiti suka hau jirgi suka taho. Nasrin, Shamaki da Hisham ne suka taro su daga filin jirgi. Jalo na zaune a kan kujerar guragu, Umar yana tura shi. Ashe shi ma Umar ɗin kamar sa ɗaya da Jalo, da yake ya fi Hisham girman jiki. Sai ya fi kama da Jalo sak har tsayin. Allah mai iko, kyan ɗa ya gaji ubansa. Haka sun ɗauko natsuwa da haƙuri da ƙwaƙwalwa irin ta uban.
Tabbas Jalo ya ji daɗin zuwansa Amerika, ya ga duniya da abin duniya, ya ga tarairaya da kulawa a wajen Nasir, mijinta da iyayenta. Ranar da sati ya zagayo, ranar da Nasirin za ta gabatar da shirin, dandazon jama'a suna kusa da akwatunan talabijin ɗin. Haka duka dubunnan jama'ar da suke mu'amala da Jalo, manyan masu mulki, 'yan siyasa da abokansa na Facebook, duk sun nutsu suna kallon kasancewar ya sanar a Facebook. Lokacin da Nasirin ta fara bayanin cewar ta yi babban kamu a yau, ta kawo musu abokinta da ta daɗe tana ba da labarinsa, sai kowa ya ƙaga ya ga Jalo. Ana hasko shi sai kowa ya shiga tausayi, gashi dai mutum har mutum, masha Allah. Hira ta yi daɗi, ya sha tambayoyi, haka ya bata amsar da ta dace, sannan kuma ya ba su labarin rayuwarsa. Yana yi yana faɗa, yana nanatawa, yana gode wa Allah yadda ya tsinci kansa. Abin da yake nunawa baya so a yi masa aikin komai, zai zauna a haka saboda a ganin sa babu abin da ya saura kuma. Ya taɓa yin aure, ya haifi yara maza guda biyu har suna jami'a. Nan da nan aka nuna yaran Hisham da Umar Jalo suna zaune a wajen ɓangaren masu kallo. Su ma suka yi magana akan ciwon mahaifinsu. Abinka da ƙasar da aka ci gaba. Tun kafin Jalo ya bar ɗakin hirar, manyan likitoci da suke gida suka dinga bugo waya suna shaida masa su za su yi masa aiki kyauta har sai ya warke. Nasrin tana ta godiya tana murna. Haka kuwa aka yi bayan likitoci sun samu zaman tattaunawa akan aikin Jalo. Bayan sun yi gwaje-gwaje, sai da suka samu zama har sau uku kafin su fitar da irin aikin da ya dace da shi. Aka saka ranar aiki. Jalo dai yana nanatawa baya son aikin nan, a bar shi haka. Hawaye da magiyar Nasirin da mahaifiyarsa da take samun labari ta waya. Haka yaransa sun dame shi da magiya, sai ya yi saranda. Ya bar wasiya ko da Allah zai yi ikonsa a kansa. Ya ce yaransa su bi Nasirin kamar uwarsu don masoyiya ce. Ya ce su kula da Rayyana sosai, ita ta haife su. Ya ce su kular masa da mahaifiyarsa don ta tsufa. Ya ce su kula da duniya, su bi Allah. Kowa yana kuka, haka aka shiga aikin nan da shi. Allah sarki Jalo. Allah ya tashi kafaɗu. Aikin awanni 12 aka yi masa, haka aka fito da shi a sankara baya motsi. Su Nasirin sun sha kuka game da addu'a. Bayan ya farfaɗo ya fara magana, ba su gaskata da aikin ya yi kyau ba ko bai yi ba. Sai da ya yi jinyar watanni 2 a asibiti ba sa gajiya da yi masa hidima. Bayan likitoci sun duba shi an cire plasta, sannan za a gane ko zai iya takawa ko ba zai iya ba. Allah sarki Jalo bai iya takawa ba, amma dai ya ji daɗin jikinsa. Haka Allah ya so, in ji Jalo yana mai hamdala. Jalo da Umar suka koma ƙasarsu ta gado yayin da Hisham ya ci gaba da karatunsa a Amerika. Nasirin ita ce uwa, ita ce uba a gare shi. Bai taɓa yin kukan rashi ba tun da ya je ƙasar. Dr. Shamaki yana ta ci gaba da haɓakar arziki. Allah ya haɗa shi da wani ubangida Bature, babban ɗan kasuwa mai kuɗin gaske, ya yaba da hankalin Shamaki. Ya saka shi cikin harkokinsa, kan ka ce kwabo Shamaki ya shahara ya bunƙasa. Daloli sun zauna da ƙafafuwansu, da wasu kuɗin suka faɗo masa, Nasirin ta sa ya yi ƙaton gida a babbar unguwa Nasarawa GRA a Kano. Gida na gani na faɗa shi ma saboda in sun zo su dinga sauka. Kan ka ce kwabo labari ya cika garin mun tsira cewar Shamaki ya mallaki gida a Kano. Nan ma Malika ta yi kukan takaici. Ta ce dama ni ce matar Shamaki. Da aka ƙara tafiya gaba sai gashi ya mallaki gida a Abuja, na gani na faɗa a babbar unguwa. Malika ta sake jin labari ta ce dama ni ce Nasirin matar Shamaki. Da kuɗi ya giga sai suka sayi gida nasu na kansu a cikin babban birnin Amerika. Gidan sama da ƙasa mai ɗakuna uku. Cap ɗin jan ai Malika sai ta ji kamar ta yi tsuntsuwa ta bi su Amerika. Ta faɗa a bayyane a gaban kowa. Da ma ni ce mai wanke-wanken Shamaki. Da na sani ƙeya ce, in ji masu iya magana.
To mai saurare, a nan za mu ɗiga aya alabishi a cikin shirinmu na gaba sai mu ɗaura. A madadin shugaban tashar S Radio Abuja Nasir Suleiman Sale da kuma tashar Aminci TV. Sunana Hauwa Ibrahim Yakub nake cewa mu kasance a shiri na gaba.